Ya ku sahabbaina, zan gaya muku sha'anin mutanen nan guda uku. Amma ahaduhu, ɗayansu na farkon, fa'awa ilallahi, ya tarar da kansa ne gurin Allah. Fa'awa hullahu ilaihi, shi ma Allah sai ya rungume shi ya tarar da shi zuwa gare shi. Wa ammal akharu, shi kwa ɗayan, fasta hayallahu minhu, shi sai iji kunya da iji nauyi, shi ma yanzu Allah kunyarsa yake ji. Wa ammal akharu, na ukun, fa'arada, shi bai zauna ba, shi tafiyarsa i. Fa'arada Allahu anhu, shi ma Allah ya kauce masa. Wane ne yake da wani ƙarfin jalala ta sani da ya isa ya muƙabalar wannan, ya iya tunkarar wannan abun? Da wani irin yaren kake so a fassara ma hadisin nan? A haka kake so a ce annabi mutum ne kamar kowa? Da wannan abubuwan waɗanda suke daga shugaban aka ciro su, kusa da shi fa aka zo aka zauna. Yake cewa shi wannan da izo ya zauna kusa da ni ɗin nan, a kusa da Allah ya zauna. Kuma gashi shi ba Allah ba ne, Abdullahi wa Rasul. Saboda haka sai ka rasa mata ina za ka yi wa mutane magana. Ba wata magana malam. Suna ganin har yanzu su a fahimtarsu an ɗauki shugaba an kai shi wani gurin da kwata-kwata wai Allah bai kai shi nan gun ba. Sai a zo ma saboda yimƙin zuciya, Allah ya yimƙe zuciyarsu, sai su dawo ƙananan abubuwan da ma mu in mun zo karatu ba musamman wannan abun ba ma ba ma tunanin wannan abu. Wai hatta ma abin da ake an ba da wai sadaka, ba a baka sadaka ka ce Allah ya kai gaban manzan Allah, wai wannan ma laifi ne. A'udhu billahi. Wai shikenan, to ina tauhidi? Baka ji shau yana ci a ta'awwalar tauhidi? Ai shine farkon tauhidi ma, shine tauhidi. Manzo Allah, baka ji Allah yana cewa ku ɗayan ta tauhidi, ma'ana ba ɗayan ta Allah kenan ba? To ya ake yi in za a yi tauhidin? Eh, sai ka ce la ilaha illallah. To ja burki tsaya nan kai ta yi har shekara miliyan, ka gan za ka shiga aljanna. Ai sai ka hada da na biyun tukunna, sai ka ce Muhammadun Rasulullah. To in ka ce Muhammadun Rasulullah, to a fada Allah kai ne muwahidu, kai ne mai ɗayantawa. Amma idan ka tsaya a kan ta farkon kurin, to a gun Allah arne ne mutum har yanzu. Sai ka ce Muhammadun Rasulullah. Yasa shi kalmar shahada ce ake kalimatar tauhidi, kalimatai shahada, kalma biyu wacce take nuna mutum ya san ɗayantakar Allah kenan. Duk kuma wannan abu ne gashi nan a fili fa, ba wannan abu yake ba, da a fili yake, ba ɓoye ba. Ai abin da isa yunkiru shay'an wa huwa awdahu min shams. Mutane kunna muna ga muku kuna inkarin abu ne wanda ya fi rana bayyana, to ba za ku iya ba. Ku je dai ku yi wasan ku, ku yi abin da za ku. Amma wannan shugaban aikin hadaratu zatil aliyati ne take masa cewa a fadar sarki, ka san dai fadar sarki idan ka je kai abin da ba daidai ba, akwai wanda su gyara maka. To a fadar Annabi Muhammad Allah ne ke masa haka.